CNSP ta shirya tsaf domin birkito da aikin baraj Kandadji wajen ƙarfafa batu na wutar lantarki a cikin ƙasar ta hanyar amfani da madatsar ruwa wadda aka ɗauki tsawon lokaci ana aikinta. A halin yanzu gwamnatin ta shirya wata tawaga ta musamman, ko kuma firaminista ya gana da wani kwamiti na musamman wanda ya bita da bincike da kuma lalubo hanyoyin da za a bi domin a ga an inganta wannan aikin cikin ƙanƙanin lokaci. Kamar yadda muka sani, aikin baraj Kandadji aiki ne wanda ƙasar ta bashi muhimmanci da zummar cewa shine zai kawo ƙarshen rashin wutar lantarki da ake fama da shi ko karamci a ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda wannan ya sanya aka faro aikin. Amma kasantuwar karamci na kuɗi da wasu matsantsalo da gwamnatin da suka gabata suka yi ta fuskanta, hakan ya sanya aka mayar da aikin gefe. A yanzu gwamnatin CNSP tana ganin cewa lokaci yayi wanda za a ba wannan aikin muhimmanci da zammar a kammala shi ta kowane hali, wanda tawagar ta yi bincike na musamman da raskwana akan hanyoyin da ya kamata a bi, wanda a ranar jiya 30 ga watan 4 shekarar 2026 Firaminista Ali Lamin Muhammad Zan ya gana da tawagar da kuma wato abokanan hulɗa ko wanda suke jagoranta aikin, ko kuma mu ce kwamiti na ƙasar China, akan hanyoyin da ya kamata a bi wajen sauƙaƙa hanyoyi na kuɗi da kuma batu wanda suka shafi aikin. A takaicen takaitawa dai za mu iya cewa wannan aiki na baraj Kandadji yanzu lokaci yayi da gwamnatin za ta dibe shi hannu biyu da zummar aikin a tafiyar da shi yadda aka tsara, har ma a bashi muhimmanci ta yadda za a iya kammala shi cikin ƙanƙanin lokaci. Ba a dai bayyana wasu muhimman matakai ko kuma ta yadda za a gudanar ba, an tabbatar da cewa aiki an bashi muhimmanci kuma dama ce ko lokaci ne yayi wanda ƙasar za ta ba aikin muhimmanci da zummar ta ga an kammala shi nan da wasu 'yan shekaru kaɗan. Da alamar rikicin ƙasar Benin da jamhuriyar Nijar ya zo ƙarshe biyo bayan wani sabon al'amari da ya kunno kai tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda ya kamata mu tsaya mu saurara domin mu fahimta. Domin samun yadda jami'an tsaronmu suke aiki ko kuma irin bidiyo da hotuna wanda jami'an tsaronmu suke samun nasara akan mahara ko makiyan ƙasa, wanda ba mu iya ɗora muku a YouTube ko Facebook, za ku iya diba cikin commentaire na wannan bidiyon, za mu ajiye muku link na WhatsApp ɗinmu domin a can muke ɗora hotuna da bidiyo da wasu makamantan wannan kayayyaki wanda ba mu iya ɗorawa a kafofin yada labarai kai tsaye. Za ku iya samun link a cikin commentaire. Wasu muhimman abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasashenmu na yankin Sahel wanda ya kamata mu tsaya mu diba domin mu fahimta. Akwai alamar rikicin ƙasar Benin da jamhuriyar Nijar zai iya zuwa ƙarshe nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, musamman ma yadda ƙasar Benin ta fuskanci sabon mulki ko kuma garan bawul a wasu tsare-tsare na gwamnatinta. Duk da cewa ana ganin ba a rabu da habu ba ne an haihi bukar. Wato ƙasar Nijar da ƙasar Benin dai sun ɗauki sama da shekaru 2.5 suna fafatawa a rikicin diplomasiya wanda ya tilasta ma ƙasashen guda biyu daina mu'amala ta diplomasiya da garkame iyakokin ƙasashen guda biyu, duk da cewa akwai kyakkyawar alaƙa a shekarun da suka gabata tsakanin ɓangarorin guda biyu. Sai dai kuma yanda ƙasar ta Benin ta yi sabon zaɓe wata babbar dama ce ga ƙasashen guda biyu domin gyara irin matsantsanin da yake akwai tsakankaninsu. A labaran da muka samu, shugaban ƙasa General Darmi Abdulrahman Tchiani ya tura saƙo na taya murna da kuma barka da lashe sabon zaɓe wanda ƙasar ta Benin ta yi a 'yan kwanaki kaɗan da suka fuskanta, wato da suka gabata, wanda kuma ake ganin wata babbar dama ce ga ƙasashen guda biyu wanda za su iya kawo ƙarshen rikicin da yake akwai tsakankaninsu. Akwai wasu alamu wanda suke nuni da cewa shugaba ko sabon shugaban na ƙasar ta Benin zai fara aikin shi ne kai tsaye nan da 'yan kwanaki kaɗan idan ya sha rantsuwa ta kama aiki a ƙasar, domin kusanci ko ɗarewar shi na kan karaga ko kujerar mulki ta ƙasar. Zai iya ziyartar ƙasar jamhuriyar Nijar a matsayin babban mataki wanda zai taimaka ma ƙasar wajen kawo ƙarshen rikicin da yake akwai tsakankaninsu. Duk da cewa ƙasar ta Nijar ta zauna mursisi kan cewa dole sai ƙasar Benin ta kori jakadu, wato ta kori sojojin ƙasar France wanda suke a cikin ƙasar ta kafin ƙasar ta tsaya ta saurare ta ko kuma ta amince da buƙatar ƙasar na Benin na wajen buɗe iyaka da kuma dawo da aiki na diplomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu kamar yadda aka saba. Shugaban ƙasar Benin bai dawo da wani martani ba ko kuma bayar da amsa kai tsaye akan ƙudiri ko buƙatar shugaban ƙasa ko bayar da martani akan saƙon murna da kuma buƙatar ya kasance a ƙasar jamhuriyar Nijar domin fara aiki, wanda wannan shine babbar dama ko manuniya wadda ta za ta kawo ƙarshen rikicin da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu. A ɓangare ɗaya kuma ana gani ƙasashen guda biyu za su iya sassauto da ƙudurinsu, kama daga ita ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta sassauto da ƙudurinta na kan cewa dole sai ƙasar ta kori sojojin Faransa daga cikinta akan ta maida su wani gefe, wato ta gusa su daga iyakarta da ƙasar Nijar ko kuma ta kai su wasu wurare daban can wanda ba su yi kusa da iyakar Nijar da Benin ba. Haka zalika ita ma ƙasar ta Benin idan tana da wasu ƙudurruka za ta iya sassauto su akan ƙasar jamhuriyar Nijar. Wannan shine kaɗai mafita akan ƙasashen guda biyu wajen kawo ƙarshen rikicin da ya ɗauki tsawon lokaci yana ci ma al'ummar ƙasashen guda biyu tuwo a ƙwarya. Ba a bayyana a hukumance ba kan cewa shugaban ƙasar ko sabon shugaban ƙasar na Benin Zai kawo ziyara aiki ƙasar Jamhuriyar Nijar jim kaɗan ko 'yan kwanaki kaɗan idan ya sha rantsuwar kama aiki. Amma wannan ita ce babbar dama wadda ta rage ma ƙasar ta Benin domin ta gyara alaƙarta da ƙasar Jamhuriyar Nijar. Za mu ci gaba da bi ko bibiyar al'amarin mu ga wani martani ƙasar Benin za ta bayar akan ƙudurin ƙasar Nijar na taya sabon shugabanta murna na lashe wannan zaɓen, kuma irin manufofin sabon shugaban ƙasar ko ta sha bamban da ta tsohon shugaban ƙasar Talon, ko kuma dai zai ci gaba da tafiya ne akan inda tsohon shugaban ƙasar ya dasa. Haka zalika, rage ƙarfin dangantakar da yake akwai tsakaninta da ƙasar France ita ce babbar dama ta biyu wadda za ta ba ƙasashen guda biyu fuskantar juna da kuma kawo ƙarshen rikicin da yake akwai tsakankaninsu. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci yana ci gaba da wasu manyan ziyarce-ziyarce da zammar kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya wanda ake fama da shi tsawon lokaci a cikin jihar. A wasu ziyarce-ziyarce ko kuma tahiya na rangadi wanda ministan ko gwamnan yake a wasu sassa daban-daban na faɗin jihar, yaya da zango a garin Tasker, wanda wannan shine babbar dama ta gwamnar yanda da gwamnan ya ɗauka wadda za a bi hanyoyin da ya kamata a ga an kawo ƙarshen rikicin da ake fuskanta tsakanin ɓangarori guda biyu. A dabarbaru ko hikimomin da gwamnan ya ɗauko shine ci gaba da bitar iyakoki ko kuma adadin wurare wanda manoma suke da damar yin noma, haka zalika su ma makiyaya za su iya kiwo a cikin gonakan kiwo lokacin damana. Wannan shine babban dalili, kuma an tabbatar da cewa zai ci gaba da ziyarce-ziyarce a muhimman wurare wanda ƙasar ko jihar take fuskantar rikici ko saba lamba tsakanin ɓangarorin guda biyu wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshe. Gwamnan ya bayyana wannan shine lokacin da ya kamata a zamna a sasanta, kuma kowa a gwada mishi iyakar shi, wato manoma a gwada musu daidai wurin da ya kamata su ci gaba da noma, haka zalika su ma makiyaya a gwada musu daidai wurin da ya kamata su ci gaba da zuba dabbobinsu, musamman ma lokacin damana da yake kawo kai a wannan lokaci a cikin ƙasar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa Nigerian, ina so a yi partagen wannan bidiyon. Bidiyo ne c'est très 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 important. Akwai wasu analysis biyu masu ƙarfi cikin wannan bidiyon. Ina so a yi partagen bidiyon, a yi liking, hakan kuma yana sa duk bidiyo muka zo za ka yi sauran ganin shi. Wannan abin da nake so in gaya muku a cikin wannan bidiyon yau shine, ko in ce tunatar suwa ce ga hukumominmu na Niger d'abord. Na san dai suna labari, amma tunatar suwa ne wanda ya kamata mu yi alerti ɗinsu tun da nesa. A jiya le 29, si je me trompe pas, mataimakin chef d'état-major na tsaro na Faransa ya zo Najeriya. Mai Tinubu ya ce mashi? Tinubu ya ce mashi yana so su sa masu hannu akan harkar tsaro. Kamar yadda za ku gani rubuce. Ya ce a sa masu hannu akan harkar tsaro. To sai mu tsaya mu aji komi da komi, mu yi aiki da hankali. Mu yi magana, mu yi natsuwa, mu yi aiki da hankalinmu. Menene wannan magana take nihi? Wannan magana za ni gutsuro muku kaɗan cikin inda ni nau analysis ya bani. Kun gani dai déjà an haɗi an ce sun ce suna da niyyar, Faransa tana da niyyar déstabilisation kin a Sahel. Yanzu dai Najeriya an kama ta, Mali an kama ta nata hari. Kun ga kowa ya ga wadda ta kasance a ga Mali. To yanzu an hito da Mali, yanzu Niger ita ina na ake son a shigo mata, ina na sauƙin shigo ma Niger? Najeriya ko? To yanzu wannan magana dama Tinubu sa shi aka yi ya gaye ta, ba magana Tinubu ce. Kayan Tinubu zai zo wannan magana da ja an haɗe ta, an yi komi da komi an ƙare. Idan muka zo ka nuna kai na kace kana son mu kawo muku taimako a wajen tsaro. Yanzu kenan idan ya haɗe haka nan, duk abin da kuka ga ya shigo a Najeriya, duk wani jirgi na ƙasa da ya shigo a Najeriya, kowa ya san cewa Najeriya ta nema a kawo mata. Ko kun ga wani cargo na sabka da ƴan ta'adda dai, za a nuna cewa sojojin Faransa na ga sabka sun to su taimaki Najeriya tunda ta nuna tana so a taimake ta. To waɗannan abubuwan haka suke, in kai analysis haka na za ka isko su. Kenan yanzu cargo da menene za a Faransa za ta kama kwaso ƴan ta'adda ana so take a Najeriya. Dama inda ake son a kwakwahe mutane na Najeriya nan frontier kin Niger da Najeriya wajen Sokoto wajen ina duka duka ƴan kuri ƴan ƙasa yanzu ya saurar daga Faransa sai ƙasar Amurka suna nan wannan wurin. Kenan suna da resanyima, suna da wurin da za su sabke ƴan ta'adda ko na ina an kai wurin kirte. Na ɗaya kenan. Sannan magana ta biyu da nake so in yi ita ce, kuma Macron ya zamna da influencer africain. Ina ganin yadda kun gane su hotunan su da ya kirai su, ya kira influencer africain, me muke ni kamar waɗanda 'yan TikTok na Afirka, waɗanda duk ya san suna da suna, waɗanda ke zama na France duka ya kire su. Wato a wannan abin ya kamata ya zama darasi ga hukumomin mu na Afirka, ko in ce namu na AES. Ku in kun ƙi na mu mu yi wannan abin da ake yi kenan. In ba ku manta ba, nan ga lokacin da aka yi sommet na AES, akwai influencer waɗanda ke zama na ƙasar Mali waɗanda muna tsammanin cewa komi ta faru sai mun gansu cikin hilin nan, amma ko take na shiga ba su samu ba. Balle mu ce har ƙasashe saura hoto nasu influencer.
Waɗanda kuka san suna muku ƙoƙari a saman réseaux sociaux, waɗanda kuka yarda da su, ba duka ba, waɗanda kuka yarda da su, ya kamata ku zazzaɓo, ku zazzaɓo. In kuna da irin wannan abun taron, ku je da su, su ma suna ka ku ga arhot tallanan da suka yi muku da wannan information kin da suke ba su akan AES, ka ku ga karamcin shi. To wannan abin da yanzu ya kira waɗance ne su kuma menene zai fi daga gare su? Waɗanda aka kiran nan, akwai watan da ake ce ma, mina suke ce mata coach. Ina ganin in na kwatanta muku abin da take yi saman réseaux sociaux, wallahi duk mutum na kirki bai ma iya sauraron ta. To shi me yake bi gare wannan abu? Ba wani suna na ta yi na wani intelligence, a'a, abin da take faɗi abu ne na batsa take yi ta koya mata. Sannan yanzu duka shi ya kirawo su saboda menene? Yanda za su yi da su da mabiyansu a samu yanda za su ƙara jayo halaƙar Faransa, suna tallata Faransa, sannan kuma suna samun information na ƙasashen Afirka gare su, sannan kuma da su da mabiyansu suna sa duk information kin da suke so za su ba su wani abu ko kuma su yi musu wani proposition wanda za su zama da su tare. To wayannan analysis biyu, duk wanda ya tsaya ya aiki da hankali ne ya isko su haka suke. Kenan mu iyakanmu, mu Allah Ubangiji ya ba mu baki, za mu faɗi in mun ga abin da ya kamata mu faɗi. Wannan shine muke son mu faɗi. Ya kamata hukumomi namu na AES ku tashi tsaye. Mun san ba zamana kuke ba, amma kad ku rena influencer kinku masu kuna tallata ɗin wanda kuka tabbatar da suna tallata, ku rena su. Ku yi ƙoƙari ku ja su ga jikinku, ku yi évoluer su yanda za su yi, ku yi évoluer su. Wannan magana da ke so in faɗi shine wannan.
Bamako ta samu tarin mai ko kuma karbiran wanda ƙasar za ta yi amfani da shi wanda ya zo cikin ƙasar a ranar yau Juma'a. Tarin motoci ko ayarinsu wanda suka samu rakiya na sojojin AES da kuma ƙasar Rasha, wato Corps Afrique. A ranar yau Juma'a wannan ayarin motocin ya samu rakiya ta musamman daga sojoji masu kula da shige da fice har ma da taka rawar a zo a gani ko kuma kwantar da tarzoma a Bamako. Su ne suka rako motocin har zuwa wuraren da ake da buƙata. Hukumomi na ƙasar sun tabbatar da cewa a halin yanzu ƙasar ta fita daga cikin kowace irin matsala na mai wanda ƙasar ta fuskanta 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata, biyo bayan har-haren da ƙasar ta fuskanta na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan yake ƙara nuni da cewa ƙasar tana warwarewa daga irin matsalar da ta samu 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata lokaci bayan lokaci. Bayan da hukumomi na ƙasar suka fitar da bidiyo na yadda aka shigo ko aka yi rakiya na motocin ta hanyar amfani da jirage da motoci da wasu kayayyaki na kula da tsaro da kuma sanya ido a ƙasar domin kare ayarin motocin daga fuskantar hari daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A ranar yau 1 ga watan 5 shekarar 2026. Wannan wata babbar dama ce wadda take nuni da cewa ana ci gaba da lalubo hanyoyin da za a samar da sukuni ko zaman lahiya da ma kayan more rayuwa ga al'ummar ƙasar Mali. Kuma ƙasar tana ci gaba da ɗaukar manya-manyan matakai ta hanyar amfani da kayayyaki irin na zamani wanda take amfani da su wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Haka zalika, domin samar da zaman lahiya ko kuma daidaito ga direbobin da suke shigowa da mai wanda ake amfani da shi a ƙasar. Wannan babban nasara ce kuma babban aiki ne, duk da cewa su ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun yi ikirari kan cewa wai sun yi wasu abubuwa ko kuma sun daɗe wasu ƙohohi guda uku daga cikin shidda na shigowar Bamako a matsayin cewa wai babu wasu kayayyaki wanda za su shigo Bamako, sai dai kuma bisa bidiyon da aka fitar irin na ayarin motoci wanda ƙasar ta yi amfani da su wajen tabbatar da cewa wannan kayayyaki ko mai wanda ƙasar take da buƙata sun shigo lami lafiya. Wannan ya ƙaryata ko ya musanta ikirarin na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma yadda wasu manyan kafofin yaɗa labarai na duniya suka yaɗa wannan labari a matsayin martani ko kuma ƙoƙarin zubar da ƙimar ƙasa. Nan shine yadda motocin suka samu nasarar shigowa da kuma isar su manyan wurare ko kuma station inda ake sayar da mai ga al'umma. Kuma wannan ya tabbatar da cewa a halin yanzu ƙasar tana ci gaba da fita daga cikin irin matsaltsalu. Duk da cewa mun sani kan cewa kafofin yaɗa labarai suna daga cikin wanda suke taka rawar a zo a gani wajen rurawa da kuma bayyana abubuwan da ba gaskiya ba ne akan rikicin da yake akwai a ƙasar Mali. Amma batu na gaskiya, yadda aka kururuta ko kuma aka bayyana irin ɓarnar da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma tasirin su a ƙasar, abin bai kai haka ba. Tabbas haka ne, akwai barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ƙasar, amma barazanar ba ta kai matakin da kafofin yaɗa labarai na ƙasashen Turawan Yamma suke bayyanawa ba. Misali, an ce a cikin ƙohohi ko hanyoyi guda shidda wanda birnin Bamako yake da shi na shigowa daga wasu ƙasashen ƙetare, wai guda uku a daɗe suke. Sam sam wannan batu ba gaskiya ba ne ba. A yanzu ba wai iya Bamako ba.
Manyan garuruwan da aka bayyana a matsayin wurare wanda 'yan wato ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi kaka gida a cikinsu. Sam-sam a halin yanzu babu wasu wurare inda zaka je kai tsaye ga inda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke mallake da shi. Duk da cewa 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata an bayyana Kidal a matsayin sansani ko wuraren da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka ajiye sansaninsu a matsayin cewa suna kula da wannan wurin. Amma can ma akwai wasu muhimman abubuwa da za mu gani a cikin wannan bidiyon yanda batun ya kasance. Nan dai shine a taƙaice yanda motoci suka shigo cikin ƙasar ba tare da wata matsala ba ta hanyar amfani da rakiya, wato da rakiya na sojoji na ƙasar Mali da ƙasar AES da kuma ƙasar Rasha, wato Africa Corps ko kuma Corps Afrique. Sojojin da suke aiki ba dare ba rana domin kwantar da tarzoma a cikin ƙasar. Nan ku shine yadda tawagar Corps Afrique ta gudanar da sintiri ko shige da fice a garin Mopti. Garin da shi ma aka bayyana a matsayin cewa yana daga cikin wurin da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke da iko ko suke tsare da shi a wannan lokaci. Wato anan dai kun ga yadda sojoji suka gudanar da sintiri ta hanyar bayyana ma duniya kan cewa abubuwan da ake bayyanawa samsam ba gaskiya bane. Wato batu na gaskiya, wannan sojojin na ƙasar Rasha wanda suke aiki a ƙasar Mali sun karanci ƙasashen Turawan Yamma yadda suke amfani da kafofin yaɗa labarai wajen rurutawa ko bayyana gazawar sojojin ƙasar Rasha da ma na ƙasashen Sahel a ƙasar Mali. Hakan ya sanya duk lokacin da suke wani aiki, ba tare da nuna wasu muhimman abubuwa ba ko kuma dogon surutu ba, cikin ƙaramin lokaci kaɗan sai su ɗauki bidiyo su wallafa ma duniya ta wanda wato ta yanda ta haka ne suke ƙaryata kafofin yaɗa labarai na Turawan Yamma ba tare da sun ce uffan ba. Batu na gaskiya, nan shine yadda aka gudanar da sintiri a garin Mopti, kuma babbar alama ce ko manuniya ce wadda take nuni da cewa wannan batu yanda ake yadawa kan cewa garin Mopti yana ƙarƙashin kulawar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wato labarin ƙamzon kurege ne ko kuma zuƙi ta mallaci wanda kafofin yaɗa labarai na Turawan Yamma suka yi domin su ga sun yaɗa farfaganda wajen rikita al'ummar ƙasashen Sahel.
30 апреля. Африканский корпус совместно с ФОМой проводит РПД в городе Бурем. Боевиков не обнаружено, тапок их тоже. Вот наши союзники. Совместно с ФОМой в окрестностях города боевиков не наблюдаем. Так точно. Что, тетка, что все на месте, да. Мы победители.